San idan kaga babu wannan tutar, to sarki baya nan. To babu wannan tutar kuma ƙofar gidan ma a rufe take.
To ba wani
Domin ta nan muka biyo ta Gwammaja, ta Aminu Kano wai, sannan muka gangaro ta Gwale.
Ba wani abu ko albishir haka da yawa al'ummar jihar Kano kurum haka ya
To wannan kuma a matsayinka na ɗan jarida ai za ka ji duk abin da ake, me kake ci na menene, na sama na ƙasa na zuba ko menene. Dan haka Kashim Shettima dama mun ce mutum ne wakilin Arewa, jagora ne na Arewa, ko ka yadda ko baka yadda ba. To yanzu ya fara jagoranci, domin dama mutum ne dan manyan mutane da isan mutuncin malamai, isan mutuncin sarakuna, ba ɗan ya gari gaba irin ƴan Kwankwasiya wanda ba su san mutuncin kowa ba, ba su san mutuncin malamai ba, ba su san mutuncin sarakuna ba, ba su san mutuncin ƴan kasuwa ba. Mutanen da suke so sai sun sa mutane sun zama daidaito. Kai bari in gaya ma, billahi lazi la ilaha illa huwa, mutanen Kano sun ɗauko ruwan dahuwar kansu. Dama sai da na gaya musu, waɗannan mutane ba mutunci gare su ba a siyasa. Waɗannan mutane marasa kunya ne a siyasa, marasa mutunci ne a siyasa. Kar su yadda su zaɓe su. Suka zo suka zaɓe su. Asarar da Kwankwasiyya ta jawo mana a Kano, idan yau za a ce tattalin arziki ya fara ɗaga, sai mun shekara sama da 10 sannan mu mai da asarar biliyoyin ɗaruruwan biliyoyin naira da muka yi asara.
Ta me kenan misali?
Ta dukiya ta 'yan kasuwa. Sun karya mana kasuwanci, dama abin da suke buƙata kenan. Rushe-rushen banza, rushe-rushen wofi na marasa hankali, na marasa tunani, irin na 'yan Kwankwasiya suka zo suka tsiyata mutanen Kano, suka tozarta mutanen Kano.
Amma rushe ba an ce da dalili ba, tun daga abubuwan da aka faɗa.
Dalilin banza ne, dalilin bakin ciki, dalilin ba sa so su ga wani mai arziki. Tunda dama menene, idan ka kula, duk wannan baya ganin mutuncin dukiya, to dama bai tashi gidan dukiyar ba. Wannan baya ganin mutuncin al'umma, bai tashi cikin gidan mutunci ba. Don haka idan ka san darajar kasuwa, ka san ka kasa, ka sayar, ka ɗebe, gobe ka kasa, billahi azimu ba za ka yadda wani ɗan adam ya asarar dukiya ba, ballantana har ta zama ta sulhuntar rai. Wannan ƴan Kwankwasiyar ai ba su da hankali a siyasa, ba sa ji ba sa gani a siyasa. Su idan mutum bai yi asara ba, ba sa jin daɗi. Don haka harkar tsiya ta Kwankwasiya a siyasa, ai Allah ya sauke. Yanzu bara in baka labari tukun. Yanzu harkar tsiya, yanzu ka je, ni na dawo daga Saudi Arabia, alhamdulillah. In ka ga irin halin tsiya da suke yi na rashin ba mutane abinci, wallahi idan sun ce sun ba A abinci, to B ba za a bata ba sai gobe. In an ba B gobe, jibi sannan a ba C. Kuma billahi lazi abincin mai wari mai ɗoyi. Wai da aka yi magana sai suka ce wai ai gwaggwace ta kama komai da komai. Ka ji sharri irin na 'yan Kwankwasiya. To shikenan, waccan gwamnatin kun rushe dukkan wasu mutane nasu da waɗanda masu kula da alhazai da daktoci da likitoci da dukkan wasu center officer, center officer da masu kula, gaba ɗaya kun rushe su. Kun ɗauki naku sabon yanka rake, kun zo kun sa a mulki. Amma saboda ku yi wa gwaggwa sharri kuke cewa wai abincin ita ce ta sa. To kuka rushe dukkan wannan.
A to amma ai Su ne duk suka yi tsare-tsaren.
In ba sharri ba. To tsare-tsaren to tsare-tsaren tsohuwar gwamnati duka sun rushe shi.
aka yi wannan aikin hajji.
Saboda ba mutane ne masu basira ba, su san aikin ba, ba su koma ba. Wannan aka ba wani samina akan wannan aikin hajji, wani mutsiyacin watan center officer, kayan shayi a gida na bakwai, hawa bakwai ya je ya aje kayan shayi, saboda mutsiyaci ne bai saba sha kayan shayi ba, zai tattara izo Kano da shi. Ko kuma kilo nawa zai yi banda mahaukaci, ya je ya tare ya hana mutane. Kai bari in gaya ma, billahi lazi la ilaha illa huwa, asarar da mutanen Kano suka yi a Kano, to ta bi su Saudi Arabia. Yanzu ga sunan bara suke yi.
Su suwaye suke ba?
Su alhazan Kano bara suke yi. Ka san ni babata tana can. A lokacin da take can, ina zuwa bayan aikin haji, da na je na ga gidan, na ga yanayin, dama na ce kar su ci abincin da na gwamnati, da na san ba mutanen kirki ne za su iya zuwa su ba mutane abinci mai kyau ba. Na ce uwata kar ta ci wannan abinci. Na sa wa yara kuɗi, na ce duk abin da kuke so ku ci, domin Allah ya hore mini. Sannan da na ga ma wani abu, sai na cire ta daga gidan da ita da Fulani matata.
Na je na kama gida 3 bedroom, sama da riyal 20,000 da wani abu na biya. Suka zo suka sake, babata ta sake, ga ɗaki na, ga ɗakin iyali na, ga wani ɗakin ma na mutane. Na ɗauke ta daga wajen. Kai ƙarewa, saboda iya shege irin na 'yan Kwankwasiyya da tozartarwa da wulaƙanci da suke wa alhazai. Tiket ɗin ma ban yadda hajiya su komo a tiket ɗinsu ba. Saboda na san yanzu yau alhazan suka fara zuwa. Yanzu kafin a ɗebe su suna nan suna bara. Duk kuɗi ya ƙare. Kuma mutanen da suka biya hajjin nan fa kuɗinsu ne, ba taimakon su gwamnatin jihar Kano ta ba, amma saboda sun zo da masifaffiyar yunwarsu da son zuciyarsu, suka je suka yi ta kwange ake ba su abinci mara daɗi. Na rantse da Allah, abincin da za a ba mutum ɗaya, idan ka haɗa abincin mutum shida, mutum bakwai, billahi lazi mutum ɗaya ne zai cinye shi. Ga abincin in dankali ne yami za ka ci ina yi, idan kuma kwai ne billahi azimu ɗoyi zai yi. Ai na ɗora makon akan Facebook, al'umma sun gani.
Amma wannan ba zai ce Kurum dai hamayya ce ta sa kake irin wannan maganganun ba.
Saboda ni dakata. Hamayya wane ne? Ni da nake zuwa.
Tunda su ga irin abubuwan da ake ji suna faɗa.
Ni da nake zuwa ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Duk mutumin, hatta ƴan Kwankwasiyar, billahi lazi ba sa jin daɗin wannan abin da ake. Kawai na ɗauke mahaifiyata da sauransu. Tiket kuma tun da su mutsiyata ne a siyasa, sai na ce to su je su ƙaru da tiket ɗin babata da na hajiya. Sai na saya musu tiket Saudiya zuwa Najeriya daga Jidda.
So kake su dawo da wuri kenan.
Haka na saya. Tare muka dawo da su.
Au, har kuma dawo?
Tuni mu da mu dawo ba za ka gani, ka san dai ba zan tafi in bar uwata ba.
To ai na ɗauka
Domin ina neman albarka, ba irin su wancanan ka ne ban tambaɗaɗɗu a siyasa ba da ba sa ganin girman iyayensu ballantana girman iyayen wasu.